Ya ce musu a bisa raddi, kaji Allah bai na raddi ko? Allah ya ce musu a'a, karya suke yi, maganan ba haka take ba. Shi yasa da zarar mutum ya fito ya yi karya, ya dangana wa addini ba abin da ba shi ba, to ka fito ka nuna masa wannan abin da ya faɗa ba daidai ba ne, karya yake yi. Ka fahimci zancen ko? Ba ka gani muka yi musu raddi shuru suke yi, kamar ba sa nan. Amma da kuma sun cika baki, su ne ahlu sunna, su ne kaza. A'a kai da Allah da tijo, yaushe ka zama ahlu sunna? Yadda nake tafsirin Qur'ani kake kai ma kake yi, bid'a ne. Zaman da muke yi na yanzu zaman bid'a muke yi. Shi da maulidi duk ɗaya yake. An bayan zancen ko? Shi da sadakan uku duk ɗaya suke. Shi da suna duk ɗaya suke. To me bambancin mu da kai? Kana bidiya, ina bidiya, amma saboda rashin kunya kuma ka jefe ni da kalmar bidiya. Yanzu kuma an kirkiro tahajjud. Kamar zan ce ko tahajjud nan manzo Allah bai taba yi ba, sahabbai ba su yi ba, tabi'ina ba su yi ba, bal ma dai bari tahajjud ɗin nan fa gaba ɗayanta. Da zuwa ina irgawa shekara 72 ne. Yawwa, ka gan shi ko? Wani malami a Saudiya ana ce masa Abdurrahman Hunaifi, shi ya kirkiro tahajjud da daddare a yi shi a Saudiya. Shekara yau da ya kirkiro tahajjud shekara 72 ne. Gaba ɗaya. Ɗarikar Shehu Tijjani ya fi shekara 200. Da Allah wace ce sabuwa a ciki? Tahajjud ita ce sabo. Wannan tafsirin ma sabuwa ce, ita ba bata wuce irin wayannan shekarun ba. Shi ma wannan tafsirin da muke yi, malam ya ja baki a fassara, ita ma duk idan inda za a samu tushen, ita ma bata wuce wayannan shekarun ba. A cikin karninmu nan ne duk aka kirkiro su. To ya ustazu, to me bambancinka da me yasa zaka zagi mai maulidi? In dai ba rashin kunya ba. Kuma me manzon Allah ya ce, iza lam tastahi fasna ma shi'ita. In mutum bai da kunya to zai iya yi aikata duk abin da ya ga dama. Ka gane ko? Kaga wannan yana shan taba, kai wiwi ma kake sha. Sai ka zargi wannan wai shi dan bidiya ne kace yana shan taba. Kaga ya akwai rashin kunya a ciki. Saboda haka malam, shi yasa mun zo zamanin da dole mu yaye wa mutane hazo da yake idonsu su dinga gani daram. Da zunan wani ya kira ni daga Lagos, ya ce kai, akramakallahu, bayyanan ku fa wallahi tallahi Allah ya kawo duniya sauƙi. Ya ce ba don kun fita ba mutanen nan da yanzu da mu ma sun fara sa mana shakku a zuciyarmu. Wallahi su faɗi magana sai ku fito ku warware, sai kaga sun yi shiru kuma. Kuma daɗin ma sai ku ɗauko littafinsu. Ka ba ne ko? Sai ka ji daga nan mutum inda ka san shirwa ya cinye shi. Wala ƙarya ta kare ba. Wa kul ja al haqqu wa zahaqa al batila inna batila kana zahuqa. Saboda haka duk ƙarya ya kare yanzu. Yanzu duk maganar da muka ɗauko sai mun dire shi. Yanzu ba gani ba da aka ɗauko maganar takalmin manzon Allah, ba sai da muka dire shi ba. Wani wawa da zu na kalle shi yana cewa wai to ai in kuka ce takalmi manzon Allah, wato duk abin da ya shafi manzon Allah in kun ce yana da daraja, wai akwai sandan ko na wani kafiri ne ya taba jikin manzon Allah. Kaji wawa. To wannan sandan da ya taba jikin ko ma na fafuroma John Paul ne. Bari ya gaya masa ya ji. Sandan ya fi shi, ya fi babansa. Tunda ya taba jikin manzon Allah, in sandan na Fir'auna ne, ka ban zance ko? To wannan sandan ya fi ƙarfin, ka gane ko? Ya fi karfinsa, ya fi ƙarfin babansa. In dai ya taba jikinsa.
Shi ka to dama dala iman da wauta da hauka, shin akwai itace kafiri ne ko musulmi? Ka gane ko? To yanzu saboda haka ai Nana Fadima yanzu wato takalmin zalla ya fi Nana Fadima ma kenan, tunda Nana Fadima a jikin manzon Allah ya fito. Kaji jiki, kaji dakiki dakiki. Kai malam wala tala wani in yana karatu wai shi yana gani fa yanzu yana ba da amsa kenan. Yanzu Annabi Ibrahim ai shi ma daga soson manzon Allah ya fito, yanzu kuna so ka ce takalmin ya fi Annabi Ibrahim kenan? To irin wannan dabbancin shi yasa suka kasa gane maziyya ta salatul fatihi. Falala daban, maziyya daban. Bari a warware wa Lawan Triumph da kiki. Kamar zan ce ko? Wannan takalmin ya fi Annabi Ibrahim maziyya. Maganar ba shaksiya ake yi ba. Annabi Ibrahim yana saman bakwai, manzala sallallahu alaihi wasallam ya zo da takalminsa ya wuce Annabi Ibrahim, suka yi sallama, ya ce marhaba sai ka dawo ɗana. Takalmi ya wuce Annabi Ibrahim yana nan a saman bakwai, yana jingine a jikin Sidratul Muntaha. Annabi Muhammad sallam ya wuce Sidratul Muntaha, ya taka al'arshi da takalminsa, ya taka kursiyu da takalminsa, ya je rabrabu da takalminsa, ya gane da Ubangiji da takalminsa. Takalmin manzan Allah, yadda manzan Allah ya ga Allah, takalmin manzan Allah ya ga Allah. Inda takalmin manzan Allah ya ji, Annabi Ibrahim bai taba zuwa ba. To dala ina aikin hankali. Wannan ai ana magana, wannan ana magana ce fa akan maziyya, akan maziyya ake magana. Shi yasa wanda bai iya bambance tsakanin falala da maziyya ya dakata, kar ya yi amsa sunan malanta. Ta bai zance ko? Jibrilu da kansa shine ɗan rakiyan tafiyansa ya kare, takalmin manzon Allah ya wuce inda ta Jibrilu bai taba zuwa ba. Kamar zan ce ko? Ibrahim ai kai ma kwatance ka kawo aiko, to mu ma mun yi maka kwatancen gashi nan. Alal itilaki in ka cire manzon Allah babu kamar Nana Fadima. Amma abin da ake magana din, ita sai da Nana Fadima bata je inda aka gana da Allah ba. Amma takalmin ya je inda aka gana da manzon Allah, inda aka gana da Allah. Ko kun fahimci zancen? Kuma na gaya muku ba yau bai wuce kwana 3 ba muka karanta ba fa. A sundukun da aka ce a ɗauko shi nan a kawo shi, a cikin sundukun fa takalmin Annabi Musa ne a ciki, da sandansa da kuma rawanin Annabi Haruna. Ba ku zancen ba? Kuma wannan sundukin da yake ɗauke da takalmi ɗin shi ake tawassali da shi, sai kuma Allah ya biya buƙata. Ta saboda ba wai ana maganan fifiko ta ta falala ba. In aka ce salatul fatihi tana daidai da alkur'ani, ba ana magana a fifiko ba, ana magana akan maziyya ce. Kuma duk dakikancin mutum, billahi la ilaha illa huwa, idan ka zo ka yi masa explanation ake cewa ko akan maziyya din a duniyance, ko yana so ko bai so sai ya yarda. Malami kamun Qur'ani nan, wannan kama shine Qur'ani izu 60 ba, ko ba haka ba ne? Ba takarda ba ne a ciki, ko ba haka ba? To Qur'ani nan tana da falala, ba abin da ya kai da falala a famina. Idan kuma ka zo ka haɗa ta da kuɗi, ita ma takarda ne aiko? A'a, bari shine maganin dakiki, ai musu dalla-dalla. Ka bai zance ko? To wannan ba 500 500 ba ne? Kuma akwai dubu dubu aiko? Eh? To yanzu a ɗauko maka ban ɗinin 500 500 Ko a ɗauko maka bandir na dubu dubu. Ka gane ko? A ɗauko maka bandir ɗaya kawai tak. In na 500 ne shine 50,000. In na 1,000 ne nawa? 100,000. To a ɗauko bandir na 100,000 ƙwaya ɗaya. Shi Lawan Triumph ɗaya tun da shi wusas ne. Ya ce to aka kalla wanne ya fi so? Ga 1,000, ga kuɗi bandir 1,000, 10,000, ga kuma Kur'ani. A sai ya ɗauki guda ɗaya mu gani. Dala duk duniya in ka mika mutum wanne zai ɗauka? Kudi zai ɗauka. Dan 100,000 za ka iya ka siya wannan guda 10 ma, har da canji. To yanzu idan ka yi wannan shi kenan ka kafurta kenan? A'a, abinda malamai suke cewa kuɗin ya fi wannan, ya fi Kur'ani maziya a falala. Kamar zancen ko? Ita Kur'anin ta fi kuɗi a falala. Don in ba shi ma rayuwarka gaba ɗaya sai useless. In ba kai ma ba kai baka zama musulmi, in ba Kur'ani ba za ta musuluncin kama ba za ta daidaita ba. Kamar zancen ko? Ita kuɗi kuma tana da maziya, ita ma in ba ita ba rayuwarka ba za ta daidaita ba. Kur'ani yana da falala, naira yana da maziya. Kuma duk malantan duniya balle su 'yan gizala da sun fi kowa son kuɗi. Kamar zancen ko? Yanzu ba wannan ɗaya muke magana ba, yanzu inda za a cika Kur'anai da kwalin pig milk, ko a ce maka mabuhu na baba gana. Kamar zancen ko? A ɗauko maka ita dubu dubu ɗin nan mint. Ka gane ko? A ce a zo a ajiye maka, a ce maka miliyan 10 ne a nan. Kuma ga Kur'ani cikin buhu na baba gana. Iya, ruwa yana da falala. Kamar zancen ko? Ruwa in ba shi ma ba za ka rayu ba. Ruwa in ba shi ba ibada. Amma zancen ko? Amma turare ya fi shi maziya. Ita kuma turare in ba turare ma za ka rayu ba. Amma zancen ko? Amma turare ya fi shi maziya. Sai ka je ka tare mai turare ɗan kwalba ɗan siriri, sai ya zama maka turare na 5,000 10,000. Bai wuce kwalba sashi ɗaya ba. Yanzu akwai sashi turare sashi ɗaya ya kai 5,000. Akwai sashi ɗaya ya kai 10,000. Akwai turaruka masu tsada. So mu dawo makanana na yaku bayi. Yau turare mai dama-dama sai ka ba da 1,000 zuwa 2,000 kafin a auna maka. Ko ba kamar zancen ba? To da Allah, kuskus na ruwan gaba ɗaya nawa ne? Eh? An gama zaluntanka 1,000. Kuma jarka nawa a cikinsa? Jarka 12. Zai cika maka drum tip. To, amma ga shi turare ɗan kaɗan a kwalba ya kai wannan kuɗin. Ta saboda ka in ana maganar maziya, kamar zancen ko? To ba a kawo falala. Wannan shi wata maziya ce. Yanzu misali har yanzu in baka da gane ba, wanda ba Qur'ani izu 60 ba, duk gonin takanka, in dai ba gonin taka ta wulaya ba, daga nan in ka fara har sai ka je asuba baka karasa ba. Wani ma in bai gwanince ba har zuwa gobewar haka bai hada Qur'anin ba. Ko ba haka ba? To ga maziya kuma daga bakin shugaba alaihi salatu wassalam, kul huwallahu kafa uku, manzo Allah ce tana daidai da sauke Qur'ani. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ta kai minti ɗaya. To da ka malam, a bar malamai su yi karatu. Dan tasha ya je yayi tashancinsa, dan siyasa ya je yayi siyasarsa. To shi honorable ne ko? To ya je ya ci gaba da siyasa.
Amma nan ba gansa ba ne. Saboda haka kuma abin da zai baka haushi din, duk burganka, duk barazanarka, sai mu ɗauko malami a cikinku, a cikin wahabiyawan, a cikin 'yan izalan, wanda duk danginku kuma ba irin wannan malamin yana kan fahimtar mu. Dr. Biuke, in ka hada irin Lawan Triumph cikin trailer, kamar zan ce ko takalmin Biuke ya fi su. Bari mu dawo ka kasa malam. Takalmin Dr. Biuke ya fi irin Lawan Triumph cikin trailer. Bari mu je can ne ya masa girma, bari mu dawo nan mu yi masa misali. Kuma duk danginsu, duk dangin Tramol, duk danginsu kaf in ka tara babu kamar Dr. Biuke. In kuma akwai a gaya mana. In ka haɗa kaf wahabiyawan Nigeria babu kamar Dr. Biuke. Dr. Biuke ya ce a'a, ba takalmin zaka gani ban, manzan Allah zaka gani. Ba shi da fahimtar namu duk ba, ba gaba ne. In kuma kai fahimtanka ya fi na Dr. Biuke, sai ka gaya mana. Ta saboda haka a cikin kuɗin akwai dubbai masu fahimta irin namu. To saboda haka ku jakuna don ba ku fahimta ba sai me? Yawwa. Saboda haka sai suka Allah ya yi musu raddi. Wa halallahu bai'a, lallai ko Allah ya halatta siye da siyarwa, wa harrama riba, amma Allah ya haramta riba. Faman ja'ahu, duk wanda ya zake masa, balagahu mau'izatun, wannan wa'azin ya riske shi, wa'azu ma'ana wannan wa'azi ya riske shi, min rabbihi, daga wajen ubangijinsa, fantaha, ya hannu, an aklihi, daga barin cin riba, falahu ma salaf. To an yafe masa duk riba da ya ci, in ya kai biliyan 100 kafin a sauko da ayar, to an gafarta masa. Kabulan nahayi, gabanin a hana riban, gabanin a haramta shi, to duk riban da ka ci, to wancan bonus ne. Ai la yustaraddu minhu, ba zai mayar da ba, ba zai mayar da duk abin da ya samu daga riban ba kafin a haramta riban. Amma zancen ko? Wa amruhu fil afwi, al'amuransa a cikin afuwa, anhu, gare shi, ilallahi, yana wajen Allah. Amma zancen ko? Wa man ada, wanda ya dawo fa, mana in aka ce ada fa in uttum uduna, in kuka sake dawo, Allah ya ce mu ma za mu sake dawowa. To bayan an ce masa riba haramun ne, sako ya ishe shi har ya daina. Kasan shegen abu daɗi ne da shi. Kana kwance baka je ko ina ba, a wata kawai za a ɗauka a baka miliyan 1. To kwamishina ba me zai nuna maka? Ko baka fahimta ba? Ka san daɗi ne da shi. Ka ba da miliyan 20, miliyan 30, kawai za ka gani. Ko baka fahimta ba? Eh, wata yana yi miliyan 1, miliyan 1. To da Allah, ko a gida na zan fita, me zan fita yi? Kaga to saboda haka a ce an zo an hana ka wannan abin, bayan wata ɗaya ka rasa wannan miliyan 1, bayan wata 2 ka rasa wannan miliyan 1, kafin wata waje ka malam, ka rabu da wannan zancen, a ci gaba da gashi. Amma ba zai gane ba sai lokacin da ya zo mutuwa. Ba za a zo mutuwa ba a nan duniya sai ya tozarta. Malam, ai Allah ya ce abu haramun ne, to ka guje shi. Bala'i ne, illa ne. Sai mutum ya talauce talauce wanda ya fi na mai sai da gulli. Kamar zan ce ko? Wa man ada ila aklihi, wanda ya sake dawowa zuwa ga cin